Masu sauraro, madalla, za kuma mu je ga Sayyada domin ci gaba da tattaunawa kai tsaye inda muke jin irin kaddara da ta yi ko kuma ganganci. A Sayyada da masu sauraro da ni kaina da su yan uwa abokanan aiki, muna miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a shirin da ya gabata mun tsaya inda kika ce kina fita kuma ki je ba ki ma san duk inda kike zuwa kuma ki bar yaranki a gida. Daga nan me ya faru?
To, da yayana ya fuskanci irin matsalar da nake ciki, to shi irin yana da tausayin nan, sai ya zo ya samu babban yayan mu, sai yake gaya mata, sai suka ce to me zai hana a neman mata taimako. Sai muka shirya muka tafi nan gaba da mu.
Na.
Muka je mu can wajen wani malami. Shi malamin ma irin har daga wani garuruwan ma ana zuwa wajensa, irin ko aljanu ko sihiri, zaka je wajensa zai baka magani. Muka je mu, ya gama dudduba ni, sai ta to ni dai zan baki shawara. Zaki rabu, zaki bar mata ɗanta ko kuma kina so ki mutu?
In ji malamin?
In ji malamin, eh.
To.
Sai na ce a'a, zan bar mata ɗanta. Sai ce to kuɗin magani 50,000.
50?
Eh. Ni ko Sai na fashe da kuka, na ce ni wallahi bani da dubu hamsin.
Sunan wata unguwa ita Zuro. Ina yayan shi wanda ya kai ki gurin?
Yana zaune.
To.
Na ce ni bani da 50,000, bani da hanyar nemo 50,000. Da ƙyar dai malamin na yadda ya kankare ya ce wallahi ko da yanzu ba a karya abin da suka yi mata ba, idan ta yi gaba abin masu ya dinga bibiyar ta.
To.
Gwara a karya mata tun yanzu. Sai yayana ce to su karkare, aka karkare a 30,000 za a yi min magani. Shikenan tun daga lokacin ma ya fara har haɗa min magani, ya ɗauki wani turare. Sai ya bani, ya ce ba dai kin amince zaki bar mata ɗanta ba? Na ce eh, na amince. Ya ce to kin ga wannan turaren, ki je ki ajiye shi, wanda kike tare da shi hatsabibi ne, zai iya ɗauke shi.
Shi wanda kike tare ya gaya miki, shi malamin.
Eh, zai iya ɗauke shi. Eh. Eh, ni kuma sai na je na adana wannan turare. Na ajiye sa, na ɗauki wannan turaren. Tun ranar da na fara yin turare kawai sai ya dinga zara ido, in ya shigo cikin gidan ma ba zai zauna ba.
Yaran ya ga zara ido kamar ba. Kai sai da harka ta yake.
Wallahi ba zai zauna ba. Ai masu sauraro suna cewa wai ya suke ji na cikin fara'a babu kunci. To an yanzu bana cikin kunci, Allah ya yaye min, ni ban zalunce shi ba, shine ya zalunce ni, yanzu shine a cikin kunci.
Muna ji yana ta zara ido.
Ya dinga zara ido.
Kina turare.
Eh, in dai ya shigo fa ba zai zauna ba, kawai sai ya hau faɗa. Duk yadda ta zo kusa da shi kuma sai ya hau ture ta.
To.
Kuma tsa daga kusa da ni ya ta faɗa.
To kuma ke yayi maganin farin jini, ke kin yi na bakin jini kenan.
Shikenan, to dama wannan abokin nasa yana ciki, yana gidan bai tafi ba, wannan na wani gari da ya je ɗauko Yana nan.
Au, shi ma yana nan? Wata nawa ne?
Wallahi ya daɗe a cikin gidan nan bai tafi ba.
Da shi ake ta rayuwa.
Da shi ake ta yi.
Rayuwar ma'aurata a gida.
Eh, shikenan sai ya ce ke ni fa ranar da ya shigo na zuba turaren, ya ce ke ni fa yau fa sai ma fa kin fita kin bar min gidan fa gaba ɗaya. Sai kin fita kin bar min gida. Nace yana fita na bar maka gida? Ya ce i. Nace to mene maka? Ya ce ba abin da kika mun, kawai sai kin fita kin bar gida. Nace to shikenan zan bar maka gida. Sai kuma can sai ya shirya. Da ya shirya sai ya fita. Nan ma fa da ya tafi bai ƙara dawowa ba sai washe gari. Nan ma ya dawo ya ce sai na bar masa gida.
Da abokin suka tafi?
Da abokin suka tafi.
Waya batun shiga wanka duk tare, misalin ya shiga wanka ke ma haka za ku jeru, wannan ya shiga.
Eh, wannan ya shiga ya fito, wannan ya shiga ya fito yayi.
Inna lillahi wa inna
Ni wataran fa idan dai abu idan ya kawo mazan nasu cikin gida sai dinga cewa wai yau ba za ki fita ba, yau ba za ki je gidan wanta ba. Kaman Kaman kora na yake in fita in bar gidan wallahi.
Ya ƙirƙiro miki unguwa.
Haka yake yi min. To bayan sun fita da wannan abokin nasu ne suka je suka yi kwana ɗaya, sai suka ƙara dawowa cikin gidan. Sai ya ce sai na bar masa gidansa. Sai na ce ni me nayi maka? Sai ya ce to, sai na ce to bari in je in faɗa wa yayana. Na je na samu yayana na ga masa, sai ya taho da shi da babban yayan mu. To dama yana yin lesson, yana tara yara yana musu lesson a ƙofar gida. Muka zo muka same sa, sai suke tambayar sa me ne masa, sai yake cewa la Allah ka tafar sai na fita na bar masa gidansa. Sai yayana yake cewa to ka bata shaidar da za ta tafi ta bar maka gidanka. Sai ya ce ta tafi zan kawo mata. Sai na kina tafi. To ashe shi tafiyan nan da yayi bai tafi ba, sai ya tafi sai ya je ya kira wani abokinsa. To abokin nasa yana da hankali. Ya zo ya sasanta tsakanina da shi, muka dawo fa normal. Har yayana ya haɗa min kayan abinci ne mana girki da shi da abokin nasa suka zauna suka ci, muka dawo normal da shi. To da daddaren nan sai ya ƙara fita sai ya tafi. Da ya tafi yana zuwa wajen mahaifiyarsa, sai wai yana zuwa a yanda shi ya dawo yake faɗa. Bayan mun rabu da shi yake cewa wai yana shiga cikin gidan wai sai ta ce masa wai kai yau daga ganin fuskar ka fa gaskiya da damuwa, yau ma kun yi abun ko? Sai ya ce me? Sai ta ce faɗa mana. Sai ya ce yi ban yi amma mun sasanta kanmu. Sai ta ni wallahi da za ku rabu ma ni da haka na fi so. Sai ya ce mu rabu, sai ta ce i. Sai ta tashi ta je ta ɗauko masa biro da takarda. Sai ya ɗauko biro ya rubuta saki ɗaya, lamba 1. Aka rubuta saki ɗaya, aka ƙara sa lamba 2, aka rubuta saki biyu, aka sa lamba 3, aka rubuta saki uku.
Lamba lamba.
Eh, kin ga maimakon ya juyo ya bani, a'a, sai kawai sai ya juya, sai ya tafi wajen yayan babanmu.
Wato ke mai lamba lamba. Eh. Mm.
Sai da kafarsa ta tura, sai ya je shi ya sallama, ya je ya kai takarda wajen yayan babanmu.
Haka.
Kin gani ai ban sani ba.
Mm.
Ina gida, a gida na kwana. Kuma bai dawo ba.
Mm.
Shiru shiru bai dawo ba, sai washe gari da safe na fita in je ni gidan yayana in karɓi nan ba in kira shi in ji lafiya, bai dawo ba.
Mm.
To ina kiran sai ya ce min wai kina ina? Sai na ce ina gidan wani. Sai ya ce to ki maza maza ki zo. Ina zuwa gida sai na ga an haɗa kaya a cikin buhu.
Mm.
Kayan sa gabaki ɗaya ya ego daga cikin sifita da kayan abokin nan nasa. To na ma ɗan yi mantuwa.
Mm.
To kin san ai har kayana yana karɓa ya kai wa yan fim. To a irin karɓan kayan nan ne kwanaki ya taɓa kawo min ma kayan wata yan fim.
Mm. Mm.
Dan kayan yan fim ɗin ma ni aka barwa. Har yanzu ina sasa.
Haka. Mm.
Sai kuma wata yan fim wai sun tafi sun je sun yi wai interview a Jigawa, wai da suka dawo sai kawo ta cikin gidana.
Mm.
Sai ya ce ni mu kwana da ni da ita a cikin uwar ɗaki, shi kuma da shi da wannan abokin nasa abokanansa su kwana.
Mm. Mm.
To muna kwance da daddare, ni dai na ji tana tashi na.
Mm.
Da na tashi sai nake cewa menene?
Mm.
Sai take cewa wai ki zo, wata magana zan gaya miki. Sai na miƙe a cikin daren.
A cikin daren? Mm.
Sai na miƙe, sai kawai na ga mace tayo kaina gaba ɗaya. Ni kuma akwai kwalbar turare a kusa da ni, sai na ɗauka.
Mm.
Na ɗaga zan buga mata, sai ta sa min ƙafa, sai na kifa har na ji ciwo a goshina.
To kin gaya mijinki?
Na gaya masa mana a daren.
Amma me ya ce?
Ana ruwa a lokacin na fita, nace ni fa ba zan kwana a cikin wannan ɗakin bai, ce sai kin kwana.
A ɗakin.
Eh, ya ce sai kin kwana. Ni kuma nace wallahi suna falo.
Shi yana ina?
Ni kuma nace wallahi Allah ba zan kwana ba, ya ce wallahi sai kin kwana. Dukan mu sai muka haɗu muka kwana.
Har da shi?
Har da shi.
Wannan shine kwalabo da mijin da ita ƴar ɗin da duk kuka kwanta.
Eh, dukan mu muka haɗu muka kwana.
Mm.
To bayan nan ya je ya kai takardar saki, ya zo ya haɗa kayansa a cikin buhu.
Mm.
Sai na dawo, ina zuwa sai ita ƙaramar yarinya ta taho da gudu. Ni kuma kawai ina gani ma jikina ma ya ban ma saki ne.
Mm.
Kawai na ji tausayin ƴaƴan, na fashe da kuka.
Mm.
Na ce shikenan sai ya raba ni da ku.
Mm.
Ya haɗa kayansa gabaki ɗaya, ni dai bai ce min ya sake ni ba. Kawai sai na ga ya ɗago ya kalle ni, ya kalle ni, kawai sai ya fita.
Mm. Mm. Mm.
Ashe wai shi fitan nan da ya wai sai ya koma can wajen yayan babanmu.
Ana kallon soyayya. Eh.
Takarda fitin dare aka kai ta.
Ta kai ta yi.
Wai sai ya koma, wai sai yake cewa wai ai saki ma bai yi ba.
Bai yi ba.
Eh, tun da ban gani ba.
Ba duk lamba 1 2 3 ɗin.
Eh, saki bai yi ba ai tun da ban ga saki ba, ai saki bai yi ba. Sai yayan babanmu sai ya koro shi. Ya dawo. To yana dawowa, ni kuma a lokacin har na fito, sai na ga ya tara matan layin gabaki ɗaya ya sa kuka.
Kuka.
Eh, wallahi yana ta kuka, wai wallahi shi ba shi ya sake ni ba, sa shi aka. Shi fa wallahi ba ma da hannunsa ya rubuta saki ba, ban saku ba fa.
Mm.
Yake faɗa wa matan layin.
To.
Nan dai na tattara na tafi gidanmu, akwai yayana a can Adamawa, aka shirya ni, aka siya min waya na tafi.
Mm. To.
To siyan wayan nan da aka min na tafi, wallahi ban san inda bawan Allah na ya samu namba ta ba, tun kafin na ƙarasa garin sai ga kira.
Har ya samu lamba.
Har ya samu, har ya kira ni, dan Allah ki yi haƙuri, ni wallahi baki mun komai na sake ki ba, dan Allah ki je ki auren kisan wuta ki dawo mu zauna.
To.
Sai na kashe waya. Da ya ƙara kira na sai na blocking din number sa ma gabaki ɗaya. To idan na blocking din number sa sai ya canza wani layin, sai ya sake kira na.
Mm. Sai ya kira ki.
A haka har sai da na yi wata 3 a can Adamawa na dawo. To dawowar da na sai na shirya, sai na je na ganin ƴaƴana.
Mm.
To ina zuwa na tafan musu da su alawowi kala kala, na kai musu, ina kai musu.
Mm.
Bayan fata sun sha wannan abun, kamar ba a fi kwana 2 ba, sai na samu labari wai ai ta ce wai abin da wai na kai musu wai expire na kai musu, so nake in kashe su fa, su fa ƴaƴan cikin nawa, wai su zan kashe.
Mm.
To da ba a fi wata 2 ba na ƙara zuwa na yi musu ɗinki, zan je in duba su. Nan ma da na je ni sai ta ebo min magungunan mata, sai ta ce wai gashi ki siya.
Eh, kamar ya.
Ni in siya? Wai kin ga ai ni ba aure ni da ni ba.
Eh. Eh.
In siya maganin mata kuma in kawo mata ƙawaye na su siya.
Subhanallah. Ita sarkar taki.
Eh, ni kuma sai na jawo shi a lokacin, sai na ce to ki ba wa ɗanki idan zai zo zance da daddare, ai yana zuwa a saki uku.
Eh, eh, au, Hassan ta kuke?
Ya taho mu. Eh, a'a, ita dai na faɗawa.
Eh.
Na ce yana zuwa ki bashi ya kawo min, tunda ta ce min in siya, aure ne da ni da zan siyi wannan magungunan.
Eh.
Ni kuma sai na jawo shi, sai nake ce mata ki bashi ya taho min da su da daddare.
Mm. Wanda ko aure ne da ke ma ai bai zama lalle ba.
To wai in siyi wai wa'annan magungunan.
Mm.
To sai ta jawo shi, kin ga ai na haɗa su faɗa.
Mm. Haka.
Za ta ce yana zuwa wajena, nan ma ta same shi suka yi ta yi.
Mm.
To ba a fi wata 2 ba nan ma da ina sanar na faɗa wallahi.
Au, ke kina sanar kika yi haka?
Ba a fi wata 2 ba nan ma da na ƙara zuwa, sai take cewa wai ai ma bikon ɗanta nake zuwa a saki uku, duk wannan wuyar da na sha.
Mm. Ke ce kika je biko.
Eh, wai ni wai mace ce take zuwa biko, duk wannan wuyar da na sha wai in je bikon ɗanta.
Mm.
To sai na ɗauki ƙafata gaba ɗaya na fitar daga harkar su da ne da zuwa, sai da na yi wata 6 ban je ba. Da ta ga ban je ni ba, sai ta ɗauki namba sai ta kira ni, wai ta ce wai ki zo, wai faɗuwa nai.
Mm.
Na ce faɗuwa kika, me ya same ki? Wai paralysis ne yake damanta.
Mm.
Sai na kashe waya, na ce Allah ya sawaƙe.
Baki je gini ba?
Ban je ni ba.
Mm.
To ba a fi wata 2 ba da kirana sai Nake samun labarin aure zai yi. Aurensa ya zo har ƙofar gida. Ya ɗauko katin ɗaurin aure ya miƙa min, ya ce kin ga ranar Lahadi war haka muna can muna cin amarci. Na ce wallahi ka je ka ci lokacin da ka gama cin naka, ni kuma lokacin zan tunawa. To ranar Lahadi ta zo aka ɗaura aure. Washe garin Litinin da daddare kawai sai ga text ya shigo wayata.
To.
Allah ya shi miki albarka, Allah ya saka miki da gidan aljannan, Allah ya yarda sai mun rayu a duniya, a lahira ma sai mun tashi tare.
Ke da shi.
Ni da shi, I love you. Tun da na auri bawan Allah nan bai taba ce min I love you ba sai da ya sake ni.
Har wannan kwashe soyayya da ake.
Wallahi bai taba ce min I love you ba sai bayan da muka rabu.
Kin ji daɗin kalma ko yaya?
Ban ji ba wallahi.
Allah, kin so tun a farko aka bari yanzu babu wani murmushi ko ɗirɗishi.
Wallahi to ani yanzu bana son shi, baya gabana. Wallahi bana son sa. Bana ƙaunar sa yake gaya min.
Subhanallah, eh.
To bayan an yi aure ba a fi da wata 2 ba, to sai ya tsiri zuwa layin mu. Shi yana shawagi kawai shi inda zai ganni. Kawai shi fa wai fa ya sana ido fa ya ji daɗi a rayuwarsa.
Ya kasa zuwa ƙofar gidan ku ke.
Ai kuma in ya zo ƙofar gidanmu da matsala.
To.
To ana nan sallah ta zo ta kawai.
Ke kina fitowa ne?
Ba a ni ai bana fita daga makaranta, ai na tafi makaranta tun safe sai 5:30 nake dawa, ba ma ta hanyar ma ni da zai ganni.
Eh.
To ranar da sallah kawai sai gashi da matarsa da ƴaƴan gaba ɗaya sun ci kwalliya, ya ebo min su ya kawo min matar da ya aura.
Eh, hada matar, eh.
Shi ga saboda tsabagen idan sa ya rufe tayi ma matar da ni da matan ma kama muke yi.
Kuma kin ga kamar ke?
Wallahi ba ma kama.
Allah, ita doguwa ce.
Doguwa ce sosai, baka doguwa.
Eh. Eh, ya samu.
Eh, sai ga ta ya kama ita har cikin gida, ya zo ya kame kan masa, shi fa har yanzu gani yake kamar ni fa matarsa ce.
Eh.
Wai ku je ku ce wanta ta zo.
To.
Na aiko na ce ku je ku ce ba za ta zo ba. Sai matar ta shigo cikin gidan sai take cewa dan Allah dan Annabi ki je ki, duk halin mahaifiyarsa duk an karanta min, na sani ba laifin ki ba.
In ji ta ɗin?
Wallahi in ji ta tace a layi an karanta mata.
Subhanallah. To, da aka yi auren kenan a wannan gidan ya ƙara tarewa.
Haya ta kama masa a bayan layin su kusa da ita ta zaunar da shi.
Eh. Eh, ko ita mai auren ma?
Gaskiya ba ita ta mai ba. Ai a lokacin ya samu aiki, ba ya samu aikin nan ba yana yi.
Na'am.
Ta take cewa ai da an gaya min halin mahaifiyarsa, ki yi haƙuri ki je ki. Nace ni fa ba zan je ni ba. Sai ya aika aka kira yayata, sai yayata ta leko yake cewa dan Allah dan Annabi ki ce wance ta yi haƙuri ta yafe min. Na san na zalunce ta kuma har duniya ta nade ba zan samu mata kamar ta ba. Ni kuma nace masa ba zan yafe masa ba. Ce ka kwantar da hankalinka, akwai ranar da zan yafe maka, sai ranar da Allah ya bani miji nagari wanda zai riƙe min maraici na, idan na juya na ganni a cikin jin daɗi zan iya yafe maka.
Au, ashe da yiwuwar yafi waɗanda in kin.
Ai Allah yana son mai yafiya.
Haka ne.
Ya juyo ya matar ta juyo ta kalle ni, ta juya ta kalle, sai ta ce to dan Allah ni idan da aure ki dawo mu zauna tare.
In ji ta yawo.
In ji ta eh.
Eh.
Sai yake cewa da da auren ki na auro ki. Da da auren na auro ki. Yace ƴaƴan zai ajiye mun.
To.
Na ce to na karɓi ƴaƴan duka na ajiye su. Na suka yi kwana 2 a wajena, washe gari da ya tafi to sai na kira sa, mun yi kwana 2 da ƴaƴan nan, sun ce ka zo ka ebi ƴaƴanka ni ma zan tafi yawon sallah. Sai ta yi ba za a zo a ɗiba ba.
Eh.
Kaman fa mai aljanu wani lokacin fa idan yana yin abu. Na ce ba za ka zo ka ɗiba ba, ka ebo ƴaƴan ka kawo min kuma ka ce min ba za ka ba za a zo a ɗiba ba.
Haka ya ce mi.
Eh, ni kuma sai na jawo shi na sai ce har abada ba zan ƙara kiran ki ba. Na ce dan Allah dan Annabi ka ƙara kirana. Kin ga an yi wannan ya wuce, ba a fi wata 2 ba sai ga kiransa a ya ƙara yi. Wai dan Allah akwai wata da take sai da atamfofi a layin gyalulluka, wai dan Allah dan Annabi in je in ebi kaya a can zai biya kuɗin. Na ce tsirara ka gani nake tafiya.
A ina?
A gidan mata zan je na iba sababbin kaya fa.
Eh.
Sai ya turo min test, dan Allah dan Annabi ki yafe min abin da na yi miki.
To.
Na ce ba na gaya maka ba akwai ranar yafiya, yafiya tana zuwa zan yafe maka amma ba yanzu ba. To a haka muna nan tare da shi kawai sai ya dinga shawagi yana zuwa layin.
Ya ci gaba da shawara.
Eh, kawai shi fa ya sani a cikin ido ya ganni ya ji daɗi, kawai shine burinsa, kuma gashi baya gani na. He tsiri kirana a waya, sai ya je samu wata makociyar mu sai yake cewa dan Allah dan Annabi ki sa wance ta yi aure. Tunda ni na ma ba ta saƙon, na ce ni ba ma yanzu zan yi aure ba, ba zan yi aure ba, dan Allah ya roki alfarman na yi aure. Yake kakkaranta wa matan, matar ta kira ni take gaya min. Wai har ya ce wai yanzu zai ɗauko malami mai gyaran aure.
To.
A saki uku fa.
Eh, a 1 2 3.
Eh, zai ɗauko sa, shi fa ba fa shi ya saki ba, za a kawo malamin nan har ƙofar gida, wai za mu zo mu zazzauna da ni da manya na da manyan soyayya.
Majalisi za a yi.
Eh, za a gyara saki uku. To ni kuma da ya kira ni a waya yake gaya min, sai nake cewa to wallahi ka kuskura ka kawo mana malami layin mu, ko ba ruwan mu da kai, ba kai za mu daka ba, malamin za mu kama mu masa duka. Tunda idan kai baka da hankali, ai shi da hankalinsa, in dai malami ne na Allah. Yake gaya min haka.
To kika sani ko irin malaman nasu zai ɗauko?
Ina ga to a halin da muke da shi a ciki yanzu ya ma kira ni ya ce ba za ma taɓa yin aure ba.
Kamar yaya?
Tunda a lokacin akwai wani biki da ake yi a danginmu, sai na tura aka ɗauko min ita babbar 'yata. Sai na tafi da ita gidanmu. Muka je fa muka wuni, yarinya na fa akan cinyata ta wuni. Har aka gama biki, wallahi har goya ta ne, kuma baki ganta ba kusan shekara ta 6.
Kika goya ta yake?
Na rantsi da Allah na goya ta, na ta tarare ta ba inda ta matsa, har tsokala ta ake yi rana. Muka gama wunin bikin mu da daddare na je na ɗauke ta na maida ta hannun kakarta. To washe gari da daddare fa Ta daina, ta ɗan fara yin sanyi.
Daina masifa kenan. Eh, rayuwa
Rayuwa ta canza mata gaba ɗaya. To washe gari sai fa dare take zuwa, yake zuwa yake ƙwanƙwasa mana gida, wallahi 10 ya wuce na dare sai muka buɗe. Da muka buɗe sai yake cewa wai jiya da muka ɗauki ayiwance da muka tafi da ita a gidan mu an mata faɗi.
Me?
Wai faɗi aka mata, kuma wai faɗan da aka mata wai bai nuna a ranar ba, wai sai har sai washe gari.
Wanda kika ɗauke ta?
Eh, sai na ce waye ya ce maka an mata faɗi? Sai ya ce mahaifiyarsa.
Bata dai kika ce ta canza ta yi laushi.
To kamar ta yi laushi ai.
Ana dai kika ke.
Eh, to ni da yanda take nuna min idan na je ɗaukar ya kamar ta yi laushi. Sai na ta yake cewa mahaifiyarsa ce ta ce an yi, na ce amma faɗin ayi tun a ranar bai nuna ba sai washe gari zai nuna. Ya ce ko ma dai me an mata faɗi. Sai na tashi nake masa masifa, na ce ƙarya ne, idan ma faɗi aka mata a cikin gidanku aka mata. Sai yake cewa yanzu a haka nake sa ran wanta za ta je ta yi aure ta dawo mu ci gaba da zama, ba ta daina gaya mu maganganu ba. Sai na ce wace za ta dawo ku ci gaba da zama, ai ni har abada babu ni babu kai. Sai yake cewa wai to ki je ki yi auren na gani.
To amma yanzu misali da ya ce an wa yarinyar wannan ta'asar, ya kawo ta ya nuna ku kuma har yanzu kin bibiya ki biya daga haka ba, tunda kin ga ai zaki shiga cikin rudani.
Eh. Ai washe gari. Washe gari da safe ma sassafe muna shirya muna zuwa gidan, to yarinyar babu ita babu shi. Sai mahaifiyar tasa a cikin gidan. Sai nake tambayar sa nake cewa ina yar take, take cewa ai sun ma tafi asibiti ita da babanta. Sai nake cewa kika ce an yi masa faɗi.
An yi mata.
An yi mata faɗe, ta ƙarya yake yi, kin san halin wane. Ni wallahi ƙarya yake mu. Fitsarin rana ne fa take, idan ta yi fitsari za ta dinga yin kuka tana cewa zafi. Ni ban ma aike shi ba, ban san ya tafi ba. Ƙarya yake yi, kaman baki san halin wane ba.
Ikon Allah.
Take fa gaya min haka. Shine fa nake dawowa washe gari ma ya ƙara kira na yake jaddada min wai ba za ki aure ki koma inda nake ba. Nace wallahi ni ba zan taɓa ko Auren kisan wuta zan yi.
So ke ki auren kisan wuta.
Duk wahalan nan da na sha na koma.
To ya an ce daɗin ya zo.
Wallahi ba na so, Allah ya bani daɗi a gaba.
Da ya miki
Ya cika wa ita wannan ɗin da ya aura duk ya cika mata ita ma. Labarin nan ma da nake badawa, in taƙaice miki labari, da ya samu labari ya kira ni da safe. Yake ce mu waya ina za mu haɗu. In taho da biro da takarda, wai akwai abubuwan da na manta zai dinga gaya min ina rubutawa. Sai na ce ai ban gama ba, ka bari a gaba zaka ji sauran. Sai ya sake kira na a giyan. Sai yake ce mu wallahi tallahi sai ya ɗau mataki a kaina, sai na kusan kashe ki.
Yace.
Ya gaya mun. To ni ma ina so ya biya ni akwatuna na.
Ki ma ki ɗau mataki.
Eh, ni ma zan ɗau mataki ya biya ni akwatuna na, don wallahi ban yafe masa ba, ya biya ni kujeruna. Ya biya ni kayan lefe na, domin ko kayan lefe na matar da ta gaya min tace shine ya iba, zan zo da ita za ta yi shaida.
To.
Matar abokinsa ce ta ce Ubangiji Allah ya tsaye da ita ranar shaida a gaban ta ya ibi kayan lefe na. Tunda ya ce ba zan auri ba kuma zai kashe ni, to ya biya ni kayan lefe na kuma ya biya ni akwatuna na.
Amma yanzu misali kama akwatin lefe da waya, tunda an zama ga 'ya'ya ga waye, ba ki ai haƙuri ba. Ke bi kika ce za a biya.
To ai kina jin fa hukuncin da ya yanke a kaina. Ba zan fa yi fa aure fa yace ba fa. Haka fa yace min.
Haka da addu'a ki aure.
Ai babban magana Ni kuma wallahi ina ta addu'a Allah ya bani miji nagari wanda zai yaye min maraicin da na shiga da kuncin da na shiga a cikin rayuwata, in ji sanyi, saboda ni marainiya ce, ban da uwa ban da uba. To ya ce kuma ba zan yi aure ba.
Yanzu misali akwai wanda suka ta kawo hari, wasu mata suka ce a bada namba, to mun kin ga tunda wannan ba cinikin mu bane ba, ba kuma wanda ba mu san me zaki iya cewa a ba su ko yaya. A ai faɗa zaki ma sauraro su ji da kansu. A'a wai ake faɗa mana mu ji. A'a sai ki fito da muryar ki mun. Kar ya ji. To, masu sauraron mu, da alamun sai ya dai idan har bazawarin ya motsa dai ba a kasa cewa komai ba, kuma anan muka kawo ƙarshen wannan labari da fatan zai zama darasi ko izina ga waɗanda suke makamanci irin wannan hali. Kuma kamar yadda muke faɗi kullum, burinmu shine da wannan shiri ba wai buri ne na ko ka tona wani asiri ba, ko ka ji labarin wani, ko kuma wani abu da kake so ka yi cimma burinka. Muna yi ne domin ya zama ilmantarwa ga al'umma, musamman waɗanda suke irin hali irin haka, da su gyara wanda yake da kyau a ɗauka, wanda yake bashi da kyau ya zama na an tsaye da shi, an kuma yi abin da yake zai zamo abu mai kyau a tsarin rayuwa. A madadin abokanan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Asma'u Sadiq Baby Nice, zan bar ku ga abokanan aiki. Ma'asala.
Ce.